Ƙungiyar mayaƙa wanda suke goyon bayan ƙasan Iran a ƙasan Iraki sun kaɗo jirgin Amerika KC-135 wanda yake ɗaukan crew members kusan 70, yana ɗaukan crew members 70, sannan kuma matuƙan jirgi guda uku ne a cikin wannan jirgi ɗin. Aikinsa shine yana ɗaukan mai kusan 200,000 pounds of mai yake ɗauka, wanda yake ba wa aircraft, Air Force aircraft, wanda yake ba su a fagen yaƙi. Mission nasa kenan, yana ɗaukan crew members guda 70, sannan kuma akwai direbobi guda uku. Amma wayannan ƙungiya wanda suke goyon bayan ƙasan Iran a ƙasan Iraq sun kaɗo shi ranar Alhamis da yamma, inda ƙasan Amerika da kanta su ma suka yi confirming cewa mutane shida ne suka mutu, har da direbobin sun mutu. Inda su wayannan ƙungiyan wanda suke ƙasan Iraki, wanda suka ce za su goyi bayan ƙasan Iran a faɗan da ake gwabzawa tsakanin ƙasan Amerika, Isra'ila versus Iran, suka ce za su goyi bayan ƙasan Iran sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Inda jirgin nan guda biyu ne ya crashing a ranar Alhamis da yamma, guda biyu ne ya crashing. Ɗaya ya yi crashing ya faɗi, amma ba a san inda ya faɗi ba. Rescue team suna nan suna bibiyan inda ya faɗi su gano cewa inda ya faɗi, saboda kaɗo shi aka yi. Amma kuma Amerika sun canja narrative ɗin cewa ya samu matsala ne a sama shi yasa ya yi crashing, ba wai wayannan ƙungiya wanda suke goyon bayan ƙasan Iran ba ne suka kaɗo. Kun san su yanda suke magana, ba sa so a ce an yi nasara a kansu, sai dai sun yi nasara a kan wayansu. Inda spokesperson mai yaɗa labarin ƙasan Iran, wato military headquarter spokesman, wanda Khatam al-Anbiya, wanda that is ana kiransu Khatam al-Anbiya military headquarters spokesperson, wanda ya bayyana ya ce sun yi nasaran wanda suke goyon bayan su, group da suke goyon bayan sun yi nasaran kaɗo wannan jirgin, kuma sun ji daɗin wannan kaɗo wannan jirgin da aka yi. Shi wannan jirgin, kamar yadda na gaya muku, Amerika tana da 376 zuwa 396 suke da shi. Wani jirgi ne wanda shi aikinsa yana ɗiban mai ne, yana ɗiban mai kusan ganga zai ɗauki 200, 200,000 yake ɗauka, wanda shi aikinsa zai je ya ba wa jiragen sama a cika kowanne, a cika tankan shi da mai, saboda a je a kai attacking ɗin ƙasa, wato a je a yi hitting ɗin target. Shi wannan aikin wannan jirgin kenan. Kuma ƙasan Amerika ne suka fi kowane ƙasa yawan wannan jirgin, saboda ƙasan Amerika suna da shi 376 zuwa 396. Yanzu kuma sun yi asaran guda biyu, kuma za su ci gaba da asara. Kamar yadda na gaya muku jiya, Benjamin Netanyahu ya yi magana, inda ya yi jawabi ya nuna cewa suna nan za su ci gaba da kai hare-hare a ƙasan Iran. Sannan kuma ya ce suna ganin mutanen Shi'a da 'yan Sunni a matsayin mutane masu barazana gare su, don haka dukkansu biyu abokanan gabansu ne, kuma za su ci gaba da yaƙan wayannan biyun. Kamar yadda suka ce suka kira su 'yan ta'adda, za su ci gaba, ba ruwansu da kai Shi'a ne ko kai ɗan Sunni ne, as long as kai musulmi ne, kai barazana ne gare su, kuma za su ci gaba da yaƙan su kamar yadda suka faɗi. Shi ma Donald Trump ya yi jawabin, ya ce nan da sati 2 ƙasan Iran za ta iya mallakan makamashin nukiliya, za su yi amfani da B2 bomber nasu wurin kai hari a cibiyar makamin nukiliya na Natanz da Fordo, Isfahan. Za su yi ƙoƙarin rusa wannan cibiyar saboda suna tunanin cewa ƙasan Iran a sati 2 za su mallake shi. Sun sha faɗin irin wannan abun, kuma ƙarya ne. Amma ina tabbatar muku cewa whether Iran ta mallaki makamashin nukiliya ko tana ɓoyewa ne, gaskiya zai zo bayyana. In ma ta mallaka tana ɓoyewa ne, za ta zo ta bayyana shi. Akwai lokacin da za ta zo ta bayyana shi insha Allah. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing, ku yi following ɗina for more information.